أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda 'yan uwa za su iya ganin title yanzu game da jawabin da zan yanzu a gurguje, wanda ba jimawa zan yi ba. Kamar yadda saƙo ya gabata a baya, na taɓa jawabi dangane da abin da ya shafi hana ko dakatarwa da gwamnatin Kano ta yi dangane da wato ainihin yaɗa fina-finai na ta'addanci a faɗin jihar Kano baki ɗaya. To, jawabin da muka yi wanda nake so in ƙara tsokaci a kai, kullum waɗannan mutanen masu harkan fina-finai ta Hausa a kullum, duk da wasu suna ƙalubalantar maganganun da na yi, wani magani yake ban da 'yanci a matsayina na ɗan Najeriya kuma mai 'yancin faɗan albarkacin baki in faɗi fahimtata da 'yancin faɗin albarkacin baki. Wasu ji suke kan cewa su kaɗai ne suke da 'yancin faɗin albarkacin baki. Su ya halatta musu su fito su faɗi duk abin da suke so na albarkacin bakinsu, amma mu bai halatta mu fito mu faɗi albarkacin bakinmu ba. Wannan abin kai ka san ya zama tilka izan kismatun diza. In har a matsayinka na individual person ɗan Najeriya za ka iya faɗin albarkacin bakinka kan komai da yake faruwa a wannan ƙasa ko a jihar mu ta Arewa da abubuwa makamancin wannan, to ba za ka hana mu faɗan albarkacin bakin ba, da kai ma kana iya faɗin albarkacin bakinka. Illa iyaka ka faɗa mu faɗa, kowa sai ya tantance menene gaskiya. A koda yaushe kowa ya sani yana daga cikin hadaf namu kullum shine an karar da mutane kan cewa irin abubuwan da ake yaɗawa a harkan fina-finai lalata tarbiyya ne, ruguza al'umma ne, muƙabalantan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. A daidai wannan lokaci kuma mutane suna mana kallon mutane ne masu tada zaune tsaye. Wani ma saboda baƙin jahilci da rashin fahimtar ma rayuwa, wani ma za ga abin mamaki, ɗalibin ilimi ne ko kuma ma malami ne, wai sai ka je yana ce maka wai ya za a yi ka riƙa magana akan komai, komai ne za ka yi magana a kai. Shi damuwan shi duk lokacin da za a taɓa maɓarnata ko za a yi magana akan maɓarnata, damuwan shi kakka yi, su za su yi so dubu ba zai taɓa fitowa ya magana ba. Amma ran da mu muka fito muka muƙabalanci abinsu ko da ƙwaya ɗaya, sai ka ji mutane sun zo sun cika ka da surutu, kana neman rigima, yayin da su abin da suka yi ba neman rigima ba ne. A'a, kai abin da ka yi na cewa bai dace ba a bari a daina, a'a, wai kai ne mai tada hankali. Ba zuwa kai ka zagi mutum ka zagi uwarsa ba, ba zuwa kai ka zo ka zagi mahaifin mutum ba, ba zuwa kai ka ci, a'a, cewa kai abin da ake ba daidai ba ne, lalata tarbiyya ne. Wani sai ya ɗauke ta da faɗi yadda mai duniya cewa kana zagin mutane, kana kawo tashin hankali. A koda yaushe ban san me ke damun mutane ba, duk lokacin da za a saki karatuka makamantan irin waɗannan karatuka namu, wai sai ka ji mutum yana ce maka wai baka son zaman lafiya. Wani sai ka ji yana ce maka wai baka da aiki ne sai maganganu akan kaza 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 kaza, ina ruwanka? To kai ma ina ruwanka da ni? Idan ba ruwana da su, to kai kuma ina ruwanka da ni? To kaga kamar yadda kake ganin na shiga sha'anin su, ni ma ka shiga sha'anina, tunda ba a sawo da kai ba, ba a kira sunanka ba. To har gobe abin da suke yaudaran mutane da shi a harkan wato ainihin fim, irin wa'innan fina-finai musamman ta ta'addanci ko wasu fina-finai ta shaye-shaye ko ta harka ta kwartanci, wanda duka a nan ne za ka samu cewa suna yaudaran mutane da cewa tarbiyya suke koyarwa. Abin da zai baka haushi, wai uwarka da ubanka ba su koya maka tarbiyya ba ne, su ne za su koya maka tarbiyya. Wannan kalmar da suke yawan faɗa tamkar rena hankali ne da kuma rena mutane. Domin kuwa idan har mahaifinka ba zai iya baka tarbiyya ba, mahaifinka da ya haife ka da mahaifiyarka da ta haife ka ba za ta iya baka tarbiyya ba, sai an yi fin ne za ka samu tarbiyya. To alama ne da yake nuna cewa mahaifinka da mahaifiyarka sun gajiya wajen iya baka tarbiyya, sai an yi fin kake iya samun tarbiyya. Wannan shine abin da yake nuna.
Wato ainihin reality ta irin maganganu da ake yada da irin mafirci da ake ta yi. To wannan maganganu da yake faruwa da abubuwa da yake faruwa, galibi maganganun da suke faɗi cewa gyara suke ba abin mamaki ba ne, domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin irin wa'innan kalmomi da munafukai suke yawan faɗa dangane da barna suke, amma zatansu ko kuma sai su riƙa da'awar cewa gyara suke yi. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Suratul Baqara. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi, sai su ce qalu inna ma nahnu muslihuna. Allah sai ce ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'uruna. Idan an gaya musu an ce kar su yi fasadi a doron ƙasa, sai su ce ai gyara muke yi. Allah ya ce ina, ala innahum humul mufsiduna. Wa'innan da suke da'awan cewa gyara suke, Allah ya ce ƙarya suke yi. Su ne maɓannata, su ne masu ruguza al'umma, su ne masu tada zaune da yi. Ba nan kaɗai ba ma, duk wanda ya koma cikin Suratul Gafir a ƙissar Annabi Musa da Fir'auna, da Allah Subhanahu wa ta'ala ya tashi da ya kawo kisan sai yake cewa wa qala fir'aunu zaruni aqtul Musa falyad'u rabbahu, sai ce inni akhafu an yubaddila dinahu aw an yuzhira fil ardi fasad. Wa qala Musa, sai ce inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli, sai ce mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Kaga a nan Fir'auna abin da ya faɗa cewa shine wa qala fir'aunu, Fir'auna ya ce zaruni, ku banni, aqtulu Musa, zan kashe Annabi Musa, falyad'u rabbahu, ya kira ubangijinsa, inni akhafu an yubaddila dinakum, ina tsoro ne saboda kar Annabi Musa ya canza addininku, aw an yudhhira fil ardi fasad, ko ya bayyana fasadi a doron ƙasa. Amma a haƙiƙanin gaskiya, tsakanin Annabi Musa da Fir'auna waye ke banna? Waye ke fasadi a doron ƙasa? Wa ke yanke jarirai? Wa ke zalunci da danniya? Fir'auna. Amma kaga a baki yana cewa shi ke gyara. To da haka a daina ruɗanku da cewa ana wato ainihin kawo tarbiyya da gyara cikin al'umma ta hanyar fina-finai. Wallahi fasadin da suke haifarwa kowa ya sani, kaso 80 a cikin 100 fim ya taka rawan gani wajen lalata mana arewa, domin harkan shaye-shaye yau ta nan aka samu su. Yau wannan abin aiwa ma qaumi Lutin minkum bi ba'id. A cikin abubuwan da ke faruwa a masana'antar, wasu abubuwan ba ma son yin magana ne saboda kar ya zama na cewa ba mu da manufa sai maganganu a kansu. Yawan maganganu ma a kansu yana iya kawo matsala ta fuskan a ɗauke ka daga manufarka zuwa wata manufar da manufa da kake da shi mai muhimmanci zuwa wata manufa da bata da muhimmanci. Ko kwanan nan maganganun da suke ta yi ta takalan Allah da addinin Allah ya ishe ku gane cewa babu mafi sharrin tarayya irin tarayyan yan fim. Babu mafi sharrin haɗuwa irin haɗuwan yan fim. Ɗaya daga cikinsu a baya sai da ya faɗa cewa da ka ɗauki kuɗinka ka sa a masallaci ko ka gina islamiyya, kowa ya san shi, cewa ya yi gwara ka ɗiba kuɗin ka zuba ta a masana'antar Kannywood ya fi alheri. Kaga wannan izgilanci ne ga Allah, izgilanci ne ga addinin Allah, saboda ba inda ake samun tarbiyya ingantacce islamiyya sama da abin da ya shafi Alkur'ani da sunnan Annabi. Me ake karanta a islamiyya? Alkur'ani da sunnan Annabi. Me ake karanta a masallaci? Alkur'ani da sunnan Annabi. Sai wani ya zo ya ce da ka ɗiba kuɗinka ka zuba a inda ake karanta Kur'ani da sunnan Annabi, gwara ka ɗebi kuɗinka ka zuba a inda ake kaɗe-kaɗe da raye-raye, inda Allah ya tsine musu albarka. Kuma ko ka ƙi ko ka so, waƙa haramun ne, shiriri nan da suke ba inda Allah ya halatta shi. Wannan magana haka yake, wannan magana haka yake, kowa yana gani. Na biyu, waninsu ya sake fitowa yake cewa wai saƙonnin da suke isarwa ya fi saƙonnin da malamai ke isarwa. Waninsu abin da ya zo ya faɗa kenan, kuma mawaƙi ne an san shi. Saƙonninsu ya fi isa kuma ya fi amfani sama da saƙon da malamai ke isarwa. Kowa ya san shi, bai da aiki sai waƙe-waƙe, bai da aiki ba abin da ya dame su sai harkar rayuwa da taɓara. Amma wai shi ke gaya mutane cewa kuma gashi nan ba ƙauye bai san komai ba sai shiririta. Kana ganin shi kaga ba gidaje, amma shi ke gaya mutane cewa saƙonsu ya fi saƙon malamai isa. Wa iyaz billahi, wa iyaz billahi. Wannan yana daga cikin musibar da muka samu kanmu a ciki. Wai kuma wani ya zo ka zo kai magana, wai sai wani ya zo ya ce su da suka yi maganan fa Ba wanda ya tanka musu. Wai kai da ka zo ka ce bai kamata ba, sai a ce wai kai ne ke tada tsautsaye, kai ne ke iya yi, kai ne ke kaza, me yasa za ka yi magana? Su me yasa suka yi magana? Idan ni me yasa na yi magana, su me yasa za su yi magana? Wanda ya ce da a zuba kuɗi a cikin fim a masallaci da islamiyya, gwara a zuba a wato ainihin harkar masana'antar Kannywood. Shi wa ya ce maganan? Shi da ya maganan baka yi magana ba, sai ni ne da ce bai kamata ya ba ne, ni za ka zo ka ce kan magana? Wanda ya zo ya ce saƙon su ya fi ta malamai tafiya, shi bai ji kunyan maganan ba kuma baka taka mashi birki ba, sai ni da zo na ce bai kamata ya magana ba, za ka zo ka ce kan magana? Anya ka yi adalci? Ba wanda ya isa ya rufe baki. To saboda haka lamarin nan ba zai yiwu mu yi shiru ba, saboda idan mun yi shiru, idan mun je kiyama ba mu da dalilin da za mu gaya ma Allah cewa an lalata tarbiyyar annabi da annabi ya bar ma al'ummansa. Muna ji muna gani a matsayin mu na wanda Allah ya ɗora ma wakilci makarantar da ku addini. Zagin mai zagi kaga bai isa ya hana mu ci gaba ba. Kwanan nan kuke gani abin da ya faru tsakanin wata yarinya Ummi Rahab da wani ɗan wasa, shi ma aka yi ta cece kuce. Shi ma maganganu abubuwa ta zargi tsakaninsu, shi ma ba mai magana ba, saboda muna ganin abin ya zama tamkar shirita ne, amma mu mun san saƙon da ake so a yasa. Da abin ta fashe ba gashi nan ba, abin alheri ne a ji wayannan maganganun suna fita a bakinta da bakin shi. Abin alheri ne, yarinya karama, wannan ba zai zama child abuse ba? A babin doka ma ta ƙasa ba zai zama child abuse ba? Bai kamata a tuhuma shi wannan wanda yake wannan abubuwan ba? Abin nan haka ya zama saboda rashin tarbiyya da rashin sanin abu. Haka ya zama na aka cika social media da maganganu na shirme da rashin tarbiyya saboda ba mu da mafaɗa. Kowa ya ga wannan abin da ya faru. A'a, wai duk wannan abin da ke faruwa sai ya ga mutum munafiki. Allah ta'ala wai kar ka yi magana, kar ka yi magana, dan me za ka yi magana? In ka yi magana kai ne mai laifi. Su da suka yi su ba su yi laifi ba. Haka ni da kuke gani na nan, wallahi wallahi ba mai sani ba mai hana ni. Ko da kake gani ina nan ina da'awa, wallahi ban ƙarƙashin kowa, ban ƙarƙashin kowa. Ko da na fara da'awar nan haka na fara, muka fara da'awar nan ba wanda muke ƙarƙashin sa, muna ƙarƙashin kulawar Allah ne. Haka duk ruwan da kaga mun ɗebo, mun ɗebo ma kanmu ne, kuma muna da yadda za mu tara ruwan da ikon Allah. So haka wannan matsala da yake faruwa ta abin da ya shafi fim ɗin ta'addanci, wani yana cewa wai kafin zuwan fim ba a ta'addanci, ana yi, amma kuma da hanyar da suke ɗauko ta. Zan ba ku misali yanzu guda ɗaya. Yanzu ga wannan littafi ta Alkaba'ira, a kwanaki mun karanta kissa game da abin da ya shafi wato a kissa game da yadda yara suke ɗaukan tarbiyya a na gaba da su, yadda yara suke ɗaukan tarbiyya daga na gaba da su. A nan sai da muka karanto cewa wanda duk wanda yake da littafin Kaba'ira ya je duba a shafi na 126, za ka ga cewa an kawo kissan wata mata wanda Almada'ini ya haɗu da wata mata a wani gari, da ya ce ra'aitu bilbadiyati imra'atan lam ara jildan andara minha wala ahsana wajha minha. Sannan yake cewa wa qala fa qultu tallahi in fa'ala hadha bika al-i'tidal wa surur. Fa qalat kalla wallahi inni labidu ahzanin wa khalfu umumin wa sa'ukhbiruka kana li zawjun wa kana li minhu ibnan fadhabaha abuhuma shatan fi yawm al-adha was-sibyan yal'aban was-sibyan yal'aban. فقال الأكبر للأصغر أتريد أن أريك كيف ذبح أبي الشاة؟ قال نعم. فذبحه، فلما نظر إلى الدم جزع جزع ففزع نحو الجبل فأكله الذئب، فخرج أبوه في طلبه فتاها أبوه فمات عطشا فأفردني الدهر. Sai ce faƙultu laha wa kaifa anti was-sabr? Faqalat law dama li ladumtu lahu walakinahu kana jurman fandamala. Duk wanda ya je duba wannan zai gane cewa akwai jawabi a nan. Ka gani yadda take kawo kisan shine wani mutum ya shigo, shi Almada'in ya shigo ƙauyen, da ya shigo ƙauyen sai ya tadda wannan mata, ya ce ban taɓa ganin mata mai kyawun fata irin ta ba, sannan ban taɓa ganin mata mai kyan fuska irin ta ba. Sai ya ce ba na tsammanin wani abu ne yasa kika samu wannan kyawun fuska da kyawun fata sama da wato kin samu hutu ne na rayuwa da farin ciki. Sai ta ce wallahi ba haka ba ne.
Aini Allah ya bani ya jarabce ni. Jarabawan da Allah ya mai shine wata rana uban ƴaƴana ya ɗauko rago ya yanka a gaban yarana. Da ya ɗauko rago ya yanka a gaban yarana lokacin idin babban sallah, yana yanka ragon, yaran na suka ga yadda ya yanka ragon. Wata rana ana zaune lafiya, yaran nan suka je bayan gari suna wasa. Sai babban ya ce ma ƙaramin, "Kana so in nuna maka yadda babanmu ya yanka rago?" Sai yake cewa, "Eh, nuna min." Ya kwantar da ƙanin nasa ya yanka shi. Sai ya ce, "To kaga yadda babanmu yake yanka rago." Daga nan wajen shi kuma da ya ga jini na zuba sai ya gudu ya bayan dutse. Da ya gudu ya bayan dutse, shikenan yana zuwa ita kuma kirkeci ta cinye shi. Kaga yanzu yaran ta biyu suka sun mutu. Yanzu ya aka yaron nan ya yanka kaninsa? Saboda ya ga baban shi ya yanka rago, tsammanin sa yanka rago wani abu ne mai kyau ta fuskan a gwada shi akan dan adam. Kaga a nan ma ashe a tambaya ana ɗaukan abu a fahimce shi a baibai. To saboda haka irin wannan jawabin da muke dole ne mu muku, kuna so ko ba ka so, ko da za ku zage mu sai mun faɗa. Wani zai zage ka saboda ba aqidan ku ne ba, amma ya san gaskiya yake kake bari. Wani zai zage ka saboda dama yana da wata kiyayya personally da kai, amma ya san gaskiya kake faɗi. To amma kuma ka'ida ta Allah ta addini cewa yayi wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, sai ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Saboda haka matakin da gwamnatin Kano ta ɗauka, Allah ya biya ta, kuma Allah ya saka mata da alheri. Kuma muna sa ran muna so kar a ɗage wannan matakin ta yaɗa fim ɗin ta'addanci, yaɗa fim ɗin daba, faɗa da wuƙa, faɗa da bindiga, faɗa da shan shalusho, shan sigari, shan wiwi. Ba zai yiwu ba idan kuna barin fina-finan nan suna yau kuna tarbiyya, ku yi tsammanin cewa tarbiyyar yaran ku zai ɗore. Wallahi zai zamana kuna tafka ana warwarewa. Saboda haka wannan saƙo ne kowannen mu ya je ya lura. Gidajen mu yanzu babu in gidan da babu Arewa 24. Ɗaya ne wallahi ka samu gidan da babu wannan Arewa 24 ɗin. Kuma ciki ne ake haska wa'innan fina-finan. Yau gashi nan ko an hana su a gidajen TV, sai sun sa a YouTube, sai sun sa a Facebook. Saboda haka muna kira su kuma masu har haskan haske-hasken nan su ji tsoron Allah. Ku musulmai ne, ku sani kuna da ka'ida. Almuslimuna ala shuruɗihim. Allah bai bakku haka kawai ku yi rayuwa yadda kuka dama ba. Addinin mu addini na tsari, akwai abin da ya ce mu yi, akwai abin da ya ce mu bari. Kuma ina ƙara kira, ba mu ce addini haska fina-finai ba. Idan za a haska fina-finai, a haska fina-finai ta addini, ta tarbiyya, ta al'adamu, wanda zai sa ko da uba bai ba mu tarbiyya ɗansa tarbiyya a gida ba, zai iya samun tarbiyya a fim. Wannan yana daga cikin abubuwa da ya kamata mu gane, mu kuma lura da shi, mu kuma ji tsoron Allah, domin annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma Allah sai ya tambaye ku dangane da kiwon da aka ba ku. Haka na faɗa, duk yadda za ku ɗauka ku ɗauka, duk yadda za ku ɗauka ku ɗauka. A ƙasar nan ba cin mutuncin da ba mun ba, saboda wannan waliyin nasu na ɗan fim da na taɓa. Ba cin mutunci, har gobe wasu gaba suke da ni, har gobe wani an sa karatu yayi zagi, za ga ko dai ɗan Shi'a ko ɗan Kogo ko ɗan Tijjaniya wanda bai san inda kanshi ke musu ciwo ba, ko kuma wanda an taɓa waliyin shi na cikin fim, sai ga yana zagin ka. Wannan bai damun mu, dan da dai damin mu da tuni mun daina wannan karatu. Saboda haka wannan saƙo na ne, kuma lokaci yayi lokaci za mu ringa waiwayen matsalar, amma ba za mu fasa faɗi ba. Idan kai ka ce ba za ka fasa yaɗa fasadi ba, to kar ka sa tsammanin cewa mu kuma za mu daina magana dangane da abin da ke faruwa. Kar ka sa tsammanin haka. In dai ka ce ba za ka daina yaɗa fasadi ba, kar ka sa tsammanin mu kuma za mu daina magana. In ka ga mun daina magana, ka daina. Ba a daina. Shi yasa a ƙa'ida ma ta addini, lokacin aisali farkon musulunci, ai kanan nasu ummatan wahida, da mutane suna kan shari'a ne. Me dalilin da yasa Allah ya aiko annabawa? Saboda ai arsalahum li yuhaqqiqu tauhida, ai li yuhaqqiqu tauhida. Allah ya turo su ne dan su tabbatar da tauhidi. Saboda a da mutane suna kan tauhidi, daga baya mutane suka lalace, suka saki tafarkin Allah subhanahu wataala. Me ya biyo baya? Abin da ya biyo baya shine sai suka koma shirka. Dalilin da yasa Allah ya turo annabi Nuhu, ya turo annabi Hudu, ya turo annabi Salihu, dalilin duk da yasa aka turo annabawa ne saboda a maida mu asalin abin da Allah ya halicce mu akai. Duk dalilin kenan. To kaga ashe al'amru bil ma'ruf ba zai tsaya ba, ba za a daina faɗan cewa ayi ko a gyara ba, har sai ran da mutane suka daina ɓanna. Amma ba a daina ɓanna ba ka ce ai shiru. Wani sai ce maka, malam aida kun koma yin bayani akan tsarki da sallah, wannan bai kamata kuna mai da hankali kan wannan ba. Wai a koma yin bayani akan tsarki da alwala. Kai kana tsammanin tsarkinka da alwala zai gyara ka, zai gyaru in wa'innan mutanen suna jefa ka cikin musiba?
Kuma idan an sa tsarki da alwala ba bi yake ba. Duk karatun da ake ta tsarki da alwala ba bi kuke ba. Sai an zo an yi magana, an ɗauko wani hayaniya, to nan ne za a ga wani zai zo ce mu me za a ce. Amma duk yadda za a koya maka yadda ake sallah ba za ka ba, ba za ka yi sharing ba, ba za ka zo ka kalla ba. Duk yadda za a yi, amma kullum da an yi wani magana akan sai a ce ko ba ku da aiki ne sai magana akan kaza, sai kullum raddi raddi. Dole ka ce raddi raddi saboda raddin kake bi, ba ka bin karatukan da ake. To wallahi jama'a, mu ji tsoron Allah, mu sani ran kiyama Allah zai tsaye da mu gabaki ɗaya. In gaskiya muke muku faɗi muku za ku gani. Wa in yaku kaziban fa alaihi kazibu, wa in yaku sadiqan yusibukum ba'da alladhi yu'idukum. Wannan shine abin da muke magana akai lailan wa nahara. Ba zai yi mu zo mu kwanta mu bai ƴaƴanmu wasu ci amanan su ba, dole mu yaƙe su. Wannan shine abin da muke faɗi a kodayaushe, mu ji tsoron Allah. Kai da kake zuwa kai fim ka ɓata mutane, ka hana matan aure aure, ka hana 'yan mata aure, ka hana su karatu ta dalilin fim ɗinka, sun koma sun shagale, sun koma shan shaluku, sun koma shan shaye-shaye, sun koma abubuwa. Ka tsammanin Allah zai baka? Ya za ka yi da zunubin wayannan mutanen? Eh, ya za ka yi da su? Wannan shine jawabin da muke a kodayaushe. Wallahi ko ka karɓa ko ka karɓa, ya maka ko bai maka ba, mu mun faɗa. Ko ya ma daɗi ko bai ma daɗi ba, mun faɗa. Wannan shine abin da muke magana akai. Amma zai ga wani yana turo maka message, wadan me za ka yi magana? Kan magana? Kai ka saka hana ni magana? Ba kai saka datan nan, ba kai kake siya min ba. Abubuwa da muke amfani da shi ba ko sisin ka a ciki. To dan me kuma zaka zo ka ce kar a yi magana? Ai ba naka a ciki. Wannan yana daga cikin bayanin jawabin da muke mutane. Allah ta'ala ka shirye da mu, ya sa masu ganewa su gane, ya amintar da mu, ya kuma zaunar da kasan mu lafiya, ya kuma mana maganin masu lalata tarbiyya. In ba shirya ne, Allah ka shirye su. Wannan shine jawabin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.